Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku har ila yau a cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, wacce ga ta nan muna buɗa ta har zakuwa wannan rana ta Litinin, 20 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Safar, hijirar Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon shi dai mahaliccin kowa da komi akan ya yarda ya amince ya ƙara ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya kuma ba mu ikon ci gaba da aiki da ita, ya kuma ƙara ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya kuma yarda mu ƙara ci gaba da nisantar ta, saboda ko a so ko a ƙiya, da zalunci babu yadda za a yi a ga daidai, kuma sannan babu yadda za a yi a kai labari, domin shi azzalumi talala ce Allah yake nan yana mashi. Ka shedinka da cin amanar duk wanda ya lamunce maka, ya yarda da kai, domin shi cin amana ba a zuwa da shi lahira, tun nan duniya mutum yake girba abin da ya shibka. Saboda haka yau wata 36 jama'a, saura kwana 5 ko 6 a cika shekara 3 da aiwatar da al'amarin da shi ne ya yi sanadiyar hancakalewar komi cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda ta dalilin shi ne har ila yau ake ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi Minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari da sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. To kamar yadda muka faɗi da jiya da shekaran jiya, watanni 36, wani as sakamako, mi abbilan, ina aka ci gaba, ina aka koma baya, in ma wai har akwai ci gaban, ballantana babu shi sam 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 sam. Yanzu dai ku dibi abin da ya faru shekaran jiya Juma'a 17 ga watan Yulin nan da muke ciki, cikin jihohin Doso gami da ma Tillabéri, a wajejen Daroji. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa an aikata karen aikin da ya yi sanadiyar tsundumar mutane da yawa cikin baƙin ciki gami da gigicewa, saboda an mai da rayuwar ɗan adam tamkar rayuwar kiyashi. Wasu mutane ne ɗauke da makamai suka shigo cikin garin na Daroji, ko da ke Daroji ta kasu kashi uku, suka aikata wannan aika-aika, wanda a cewar bayanan farko ta yi sanadiyar salwantar rayuwar mutanen da yawansu ya kai 33. Mutane 13 ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon kisan gillar da aka yi musu suna cikin ibadar Allah, yayin da huɗu suka jikkata. Nan aka kwashe su jina-jina aka kai su CSI ta garin Koro. 13 da suka riga mu gidan gaskiya a cikin garin Daroji Bere. Sannan kuma wasu 13 su ma suka sheƙa lahira a cikin garin Daroji Sai Kwara da cikin garin Daroji Zeno, mutum bakwai rayuwarsu ta salwanta. Sannan kuma da dama daga cikin al'ummomin waɗannan garuruwa suka jikkata. Dole tilas aka kwasa aka kai su babbar asibitin Loga. Yayin da a gefe guda wani labari maras daɗin ji ya bayyana cewa wajejen Fone Koi cikin jihar Tillabéri A saman hanyar nan ta Bankilare, wani ayarin motoci na jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ya fuskanci kwanton ɓauna daga ɓangaren 'yan ta'adda. Harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu da dama. Wanda idan ba ku manta ba, ɓangaren su waɗanga sojoji na ƙungiya ta CNSP sun hito sun yi ɗumi, suna masu sanarwar cewa an kashe mana jami'an tsaro FDS kinmu guda 16, su kuma sun kashe 'yan ta'adda 15, sun ƙone wasu motoci, sun amso wasu bindigogi. Ko da yake al'amarin ya ba da dama mamaki ganin cewa sun hito cikin gaugawa sun yi sanarwa. To amma gaskiyar abin da ke faruwa a game da wannan lamari, babu gaskiya cikin zancensu. Idan kuka saurara da kyawu sanarwar da suka faɗi cikin telansu ta farfagandi, cewa suka yi bilan provisoire, kamar wai adadi ne na wucin gadi. Abin da ke nuna cewa su kan kansu kenan akwai shakku cikin zancensu, sun tabbatar da kamar abin ba haka nan yake ba, maganar ba ta ƙare ba. To abin tambaya a game da wannan lamari, ina kururuwa da ake yi ta cewa da an taɓa Mali sai a ce a'a, ai wai su waɗanga sojojin CNSP sun tura jiragen yaƙi ƙasar Mali su je su ba ta agajin gaugawa. To nan kilo 25 da Tera kuma za a iya tada ayarin sojoji ba tare da cikin gaugawa ba, an tada jiragen yaƙi in har da gaske ne akwai su, su je su murƙushe 'yan ta'adda ta tak ta tak, ko kuma su yi da gano sauran gawawwakin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma waɗanda suka yi ɓatan dabo, portés disparus, ko kuma kaka al'amarin yake. Shi ne muke gaya muku, su waɗanga mutane fa kullum akwai tumƙa da warwarewa cikin zancensu. Bayan sa'o'i 48 da aiwatar da wannan aiki, har yanzu ba a samu bilan définitif ba, mutane su san menene gaskiyar abin da duk ya faru. Ko kuma a'a, su jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ba uwaye suka aike su ba, ba su da mata, ba su da ƙannai, ba su da dangi, ko kuma an hi su zama 'yan ƙasa. Mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi domin kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, yau tsawon watanni 36, jama'a, kullum in an salwanta rayuwar shi sai a tsaya ana mememe, a kai gabas a dawo yamma, an kasa gane gaskiyar al'amari. Amma kuma saboda tsabagen an raina hankalin al'umma, wai sai a hito cikin RTN ana ce ma mutane wai komi ya tafi irin yadda ake buƙatar shi. To majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa jami'an tsaro FDS adadinsu ya kai 53, yayin da 61 daga cikinsu suka ji rauni, biyu suka yi ɓatan dabo. Ai kun ji a cikin RTN su da kansu sun hito sun ce ai daga cikin waɗanda suka ji rauni, tara suna cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, sai abin da Allah ya yi. To gaba ɗaya baki ɗaya kan kwararen kula da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da muka rasa rayuwarsu, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Amma ha lokaci ya yi, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, na a mai da son rai ganga, kowa ya tsaya ya aiki da hankalin kanshi, ya yi ma kanshi karatun ta natsu. Shin har zuwa wani lokaci za a ci gaba da rungume hannuwa ana kallon waɗanga kasashi waɗanda ba su iyawa yau balantana kuma gobe? Al'amarin nan sun riga sun aikata shi, amma su da kansu sun yi nadama aikata shi. Illa iyaka girman kai ne da kwaɗin rai ne ya hana su su jayo da baya, balle su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. Sai dai tsakanin ƙarya da gaskiya su ƙulla na tabbace can, su yi wagga ƙarya yau, gobe su walwale ta. Diba yanzu lattijo kamar Ya'u Bukar Sangare, jama'a, babu baƙin gashi ko guda cikin gemun shi. Amma ku diba jama'a yadda yake hitawa yana gayin maganganun shi. Ya ce a'a, wutar lantarki ta wadata cikin ƙasar mu ta Nijar, ko kilowatt guda ba a buƙata.
Sannan kuma wata rana ya hito ya ce ma mutane, a'a, ai 'yan ta'adda ba su farma jami'an tsaro FDS mu, fararen hula ne suke farma waɗanda babu makamai cikin hannuwansu. To saboda Allah jama'a, kun san dai wurin ga ai lattijantaka ta zo da garrama. Ɗiyanka na kallon ka, ƙannanka na kallon ka, sarakunanka na kallon ka, matanka na kallon ka, jikokinka na kallon ka. Saboda dai ka birge wani sai ka hito kana hesa ƙarya, ba kumiya ba tsoron Allah. Ai kamata yi a buɗa maka ofishin ministan ƙarya, shi ya kamace ka. Sannan kuma ku diba ku gani, duk da wanga karan aiki da ake nan ana yi, wanda an yi wanda ya wanga, an yi makamancin shi, an yi ta yi ba so ɗaya ba so biyu ba, mutane sama da 5,000 da wajen 600 kan kwararen kwalla da jami'an tsaro a FDS mu masu albarka rayuwarsu ta salwance sakamakon taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma duk da haka nan jama'a, mutanen ga su abin da ya sha musu kai, zancen kalanzir, zancen kwangila, zancen wani kamasho in an bayar da kwangila, suna sayan gidaje suna saidawa, suna sata kuɗin labusanni ana turawa Najeriya ana gina musu gidaje da dai sauransu. Shi kaɗai ne abin da ya sha musu kai. Amma kuma basira ta shahe musu, Allah ya kama su, kasawarsu ta bayyana, sun gurkwane a gaban tarihi, amma sun kasa ganewa sam. Suna ta ƙara dilmiyewa, ita kuma ƙasa tana ta ƙara lalacewa. Yanzu shekaran jiya mun ga an tara masu gidajen mai station da masu dakon man fetur, wai ana wata huɗuba cewa a'a, ai ga hanyar da ya kamata a bi, suna ƙwauran mai, suna hana ma mutane sai da mai. Alhali abin da ƙa'ida ta nuna, shi tanki na station bai kamata a bar shi haka nan kwangwalan ba babu komi. A kaɗan sai an samu litir 1000, in ba haka nan wannan famfo nasu sai ya lalace. Bayan wannan bayani da aka hito ana kuɗi cikin RTN, ana kwatanta ma mutane kamar an gane ma juna da su da masu station da sauransu, yanzu an sa doka kaza ma sa su dai kamar wai su masu station kin su ne ke da laihi, ta dalilin su ne ake samun kwabran mai da dai sauransu da wani abun ga. Alhali an san inda gizo ke saka, an san kaka aka ita kankanta matatar ta SORAZ ta kenan tana cikin mawuyacin hali, ta samu matsala. To shine wani daga cikin masu station kin, abinda ba a son a gaya wa mutane, ya tashi ga musu gaskiya irin tafi sabilillahi, sakamakon zaman da ministan kalanzar Tinni da wanga ɗan sabo da yi, wanda bai san abin da yake nan yana yi ba, sai kwadamniya yake ta yi yana karawa. Wanga ɗan yan sande yana bubuɗe ma 'yan kasuwa idanu, yana zazzare musu, wai shi ya zo saman kujerar mulki. To wallahi kai hankali da 'yan kasuwa. Babu ita gwamnati ta duniya ko wace iri ce, kan ta demokaradiyya, kan ta kama karya ma, kai hatta ta gargajiya, wadda ba ta ɗasawa da 'yan kasuwa. Baka ji ko a gargajiyance ce ake ɗan kasuwa abokin sarki? Don haka ka tahi a hankali. 'Yan kasuwa ba abin walakantawa ba ne. Babu ita gwamnatin da ta zo ta walakanta 'yan kasuwa ta kai labari. Shine da ɗaya daga cikin masu station kin ya tashi ya ce musu, ku ba ku san yadda al'amuran ga suke tahiya ba. Ya ce kai tun zamanin Tanja da zamanin iko Muhammadu Isu, lokacin da ake sayo mai tun daga ƙasar Venezuela, ya ce suke da man fetur kuma suna shigo da shi cikin ƙasar mu ta Nijar, suna saida shi cikin station, ba su taɓa samun matsaloli ba. Sai yanzu da ƙasar mu take da arzikin man fetur har muna da matatan. Ya ce ba ku da technician. Wai a'a, shi sai Abdullahi Saidu ya tashi yana ta kumbura kamar buhun garin rogo ya sha kashin ruwa, yana cika yana bacewa. Ai wanga mutum, ai wanga mai station ya zage su, don haka ai maza maza a yi mai procès verbal, a kai shi a liƙe shi, a gwada mai cewa suna da ƙarfin mulki. Kai, bayan an kashe kyamarori na telansa ta farfaganda na RTN, ai shi da kanshi abokin gudanar da taron tare da 'yan kasuwa, ministan kalanzar Tinni mai audit, ya ja hankalin shi ya ce mai fake siyon, ya ce babu inda wanga alhajin ya zage mu. Ya ce magana gaskiya ce. Ya ce inda komi na tahiya daidai, ya ce muna zauwa nan mu tattauna da masu station, inda Sonidep tana aikin ta irin yadda ya kamata, Har sai mun zo mun zamna da su muna ga tattaunawa domin a san kaka za a tafiyar da sayar da shi man fetur cikin station. Ya ce babu inda ya zage mu. Duk da haka nan Abdullahi Saidun bai dangana ba, wai ya ce aje a yi binciken kwakwaf cikin station, kamar wai a gwada mai wai su suna da ƙarfin mulki. A yi bincike tsakanin wato Arse da AMNC kin nan, a gani kaka suke sayar da shi man fetur cikin station kin. Wai kamar irin magana ga ta banza dohi da ake faɗi, a ce suna samun mutane iska da dai sauransu da wani wane ne da sauransu. San kamar inda za a yi a samo shi domin a kirkiro mai matsala. Kai wanga mai kumbura kamar buhu na garin rogo, kamance cewa akwai wata shekara da ka hesa ƙarya, kuka ce ai an kashe mutane masu gina arzikin zinare wajejen mu sama da 150. Hatta ya kuka yi kuka ce ku za ku je ku yi becen kabarra ku gani in ba sharne ba ne, in ba ɗaruruwan al'umma ba ne aka sa cikin ramu. Har yanzu audit ya gagara. Minista Hamma Adamu Sule yana nan da ran shi, shi ya ja tawaga ta 'yan jarida na ciki da waje, aka ce a karce libre, kowa ya tayi ya yi rahoton shi irin yadda yake so, ba tare da an ba shi directive an ce a'a ga abin da ya kamata ya ce ba. Suka yi tambayoyi, amma ku 'yan wasan di har yanzu ta buwaye ku hiddo audit kin wani irin zagi abu ku ma jami'an tsaro FDS kin masu albarka ba a wannan lokaci. Kuka ce sun kashe kwararen kwalla da aka tutse ku, har yanzu kun kasa hidda bayani. Ku kwa 'yan Nijar gaba ɗaya kuka zaga. Yanzu dan an ce ba ku san madafan iko ba, ku san komi ba, haka hito kana cika kana bacewa kana ca wai a yi wani procès-verbal. Na rance da Allah in baka yi anniya da 'yan kasuwa ba, su suke shirin ɓadda ka. Babu gwamnatin da fatakara da 'yan kasuwa ta kai labari. Kai hankali da kanka, in baka sani ba ka je ka tambaya a gaya ma. Eh, in baka sani ba ka sani. 'Yan kasuwa abun tsoro ne, kuma aiki ne wanda ya kowane aiki girman daraja a cikin duniya tun tsawon tarihi. Babu abin da ya kai ga kasuwanci, saboda ɗan kasuwa ya kai komin diplom kinka sai ya kire ka ya sa ka aiki, kuda ya kasance bai iya rubuta sunan shi ba. In aka ce 'yan kasuwa, ku bar kallon wai a'a kamar masu kasa kayan miya ko wani kuli-kuli ko wata daudawa da dai sauransu, ko kuma a'a ire-iren waɗanda suka yi tallar ruwan sanyi. A'a, 'yan kasuwa komi akwai ciki. Har mayya-mayyan kamfanonin nan 'yan kasuwa ne. In aka ce 'yan kasuwa sai vaga kowa yana ciki. Ko cikin ƙasashen Turai su ne kaji ana ce ma les grands électeurs, patronat, waɗanda ke da maganar ƙarshe. To ba kai ba kyakyabutu ka zo wai kana ƙoƙarin walakanta su, alhali dukkan wasu matsaloli da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar, da kai da masu gidajenka waɗanda kake bugun gaba kana tunƙaho da su saboda sun yi juyin mulki, ku kuka yi sanadiyar kwaruwarsu cikin wagga ƙasa tamu mai dubun albarka. Laihin 'yan kasuwa ne? 'Yan kasuwa suka ce ku juyin mulki? 'Yan kasuwa bancin matsaloli ma da kuka jawo musu, me kuka jawo musu da taɓarɓarewar tattalin arziki? Sai ku zo kuna ma mutane ƙarya, a'a ai Nijar ta biya basussuka da dai sauransu, an rage da kashi 30 cikin 100. Ƙarya, bashi kwana ne aka sashi. Wato an ƙara adadi daga shekara 2.5 zuwa shekara 5, amma da kuɗin ruwa kusan kashi 9.7 cikin 100. Kenan barin kashi ciki baya maganin yunwa, ba ta mutu ba ta ɓalgace. Ƙarya ce, magana banza da wuyi ce. Ƙarya ba ta ikon jama'a. Mun gayi mun ƙara, ƙarya ba ta sa amarya lalle, kwatamci baya sa masara gama, sai ga idan ta ga na Malam Ali. Don haka in kuna gyarawa ku gyara, in kuma ba aka ce ba a gyarawa a halaka. To yanzu an shekara kusan 3 ba gaba ba baya, ƙasa tana ta ƙara lalacewa. Maganan nan da ba kusan a faɗa muku ita ce, ko ku so ko ku kiya, la solution c'est Bazoum, saboda shi da kuka zalunta. Shugaban ƙasa ne zaɓaɓɓe, ku bar ganin wai ran shi ƙwalon ƙwalshi ɗai, yana wakiltar jama'a. Al'ummar Nijar ce gaba ɗaya kuka zalunta, kuka cuta. Matsawar zuciyar shi na kokawa, babu yadda za a yi ku ga daidai, saboda Allah ya ce ba ya son zalunci da masu yi nai.
Duk wanda ka zalunta, kowane iri ne, Allah baya yahe ma sai ka nemi gaban wannan da ka zalunta kun daidaita. Don haka ko ku so ko ku ƙiya, sai kun nemi Bazoum, ku zamna da shi, ku tattamna, ku shirya cikin girma da girmamawa, ku di yadda za ku yi, ku sa zuciyar shi ta daina kokawa, ku ciyo kan shi, ya buɗe baki ya ce ya yahe, ku gane ma juna, a kama hannun juna, a agaji ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Ita kaɗai ce mahita. Duk wanda bai gaya muku wagga magana, bai gaya muku gaskiya ba. Amma duk wani indo ina ai, duk wata kwaskwarima, ku kai gwabro, ku kai mari, aikin banza ne, la'ana ce kawai kuke ƙara jayo ma kanku. Dan Allah ba a sa shi, ba a hana shi, shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Kuma mun gaya muku ha, wajen Allah babu juju, babu avocat. Tout est automatique, kun fa yakun, fa subhanallazi bi yadihi al-malakut kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kenan cewar da muke yi, ƙasar mu kashi 99 cikin 100 musulmi ne, to a komo akan turban nan ta musulunci, abin nan da Allah ya yi mana hani da shi ta hanyar turo mana manzon tsira ya bambamce mana tsakanin fari da baki. Sai mun yarda cewa an yi zalunci, a gyara wannan zaluncin da aka yi. Amma duk wani mursisi da ƙememan da aka yi, wallahi aikin banza ne. In shekara 1000 za a yi haka za a tahiya, sai fa an gyara wannan zaluncin, sai an daina nuna halaye irin na bara-bara. Kuna takama wai da ƙarfin mulki, ku murtsike wanga, ku kama wanga, ku murtsike wanga, ku kori wanga, ku ce wanga ba ɗan ƙasa ne ba, da dai sauransu. Gashi nan. To ku tabbata da ba ku dawwama saman kujerar mulki. Kenan ku raga ma ɗiyanku gami da jikokinku. Kuma ko babu mutuwa akwai tsuha. Shine muka gaya muku, abin da daɗin rai bai gyara ba, to ɓacin rai baya gyara shi. Ku komo baya, ku ce ma 'yan ƙasa kun tuba, ku yarda kun yi kuskure, ku yarda kun yi kuskure cikin lamarinku. Wallahi in har kuka ce ba ku yarda kun yi kuskure ba, kuka ci gaba da dilmiya cikin zalunci, na rantse da Allah, wallahi sai dai abin da Allah ya yi. Duk wanda bai gaya muku ga magana ba, wallahi bai gaya muku dai. Duk dabarar da za ku yi, ku tafi ku yi, aikin banza ne. Magana Allah ba ta tashi. Alkawali ne na Ubangiji, wallahi baya tashi. In kuma kun ce kun iya, bismillah, ga ku ga wuri. Allah ne yana nan, shi ya halicci duniya da lahira da sammai da ƙasai da abin da ke da kwai a cikinsu, ba tare da ya nemi agaji wurin kowa ba. Amma duk wani ya ce muku wai yana da wani mari kire, yana da wani kumandan mugu da dai sauransu, ƙarya ce, magana banza da wohi ce. Hasali ma ku da kanku ga kunan, Allah ya gama kanuwanku, ba ku son juna, ku rasa inda za ku kama, wanga ya kulla mu wanga shiri, wanga ya kulla mu wancan tuggu da makirci. Ku ne tsakankaninku ke tona ma kanku asiri. Kuna mamaki ina maganganunku suke hitawa, tsakaninku ne. Duk waɗanda kuke hulɗa da su, kowa duk yadda kuka yi abubuwanku, sai kun tona ma kanku asiri da kanku da kanku. Wannan magana ce ta Allah. Shine kullum muke gaya muku, duk abin da babu gaskiya a cikin shi, to ka tabbata da yana da kuskure a cikin shi. Ita ce mahita ha. Wallahi zaluncin nan da kuka yi sai kun walwale shi. Wannan wanda ya ɗarme kura shi za ya zauwa ya banye ta. A faran dur'u a lese duk gandagaban ku sai duniya ta yi redire san ku. Kenan tun kakin lokaci ya yi da ƙure muku, ku daidaita al'amara. Nijar ce dai ga ta nan kun salwantar da ita, kun cuta mata ita da al'ummarta. Gashi nan abubuwa suna ta taɓarɓarewa, sai kuna ta ƙarya tana ta walwalewa, kuna tuggu Allah na tona muku asiri. Yanzu ta kai tsakankaninku ne kuke ma junanku kuba. Sai an ga 'yan gwagwarmaya a ce ma wanga, a'a, ka dawo daga tahiyan nan ta Bazoum, ku bar zancen Bazoum, ku bar aza hoton Bazoum da sauransu. 'Yan gwagwarmaya, ku ci gaba da zancen Bazoum, saboda Bazoum ya bar tarihi, ya shibka abin alheri. Bazoum ba ɓarawo ba ne, Bazoum ba mugu ba ne, Bazoum bai san ƙabilanci ba. Bazoum mutum ne mai neman zaman lahiya da daidaita tsarin zamantakewar jama'a. An gani an shaida, muna faɗi da babban murya, Sai Bazoum yau, sai Bazoum gobe, jibi ma sai Bazoum cikin iyawar Allah. Kunnuwan jaki ba su ƙara ba kura tsoro, domin ta gane ba ƙashi ba ne don nama ne. Kai mai tahiya Abuja ko Ghana ko Senegal ko wani Libi ko Alger da dai sauransu, kana kiran 'yan gwagwarmaya kana ce musu a'a, ku bar wannan tahiya ta Bazoum, ku komo a yawa ne a gina ƙasa. Gina ƙasa, kun taho gina ƙasa? Ai ba ku taho gina ƙasa ba. Da ku da wasu maya gurbin malamai waɗanda suka yi ta muku ƙarya da sauransu, wani hali ake ciki? Waɗanda kuke ba kuɗi suna zagin mutane, wani hali ake ciki? Waɗanda suka zama ba da kuɗi suna ana zagin mutane, wani hali ake ciki? Kaka. Eh? Kaka. Ai da mun ga muku lokaci alkali ne, domin gashi nan yana ta yanke hukunci. Allah ya ba mu sa'a da rabo, kuma ya taimake mu, ya ba mu lahiya da arziki da wadata cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka.